بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا؟ اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa jama'a musulmi, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da taimakonsa da amincewarsa, gashi Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan shiya, a wannan masallaci, sabon masallacinmu na Juma'a mai albarka, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara arzita wannan ƙungiya da shi a cikin jerin masallatai da muke da su a cikin wannan babban birni na jihar Sokoto. Allah ta'ala shi sanya mana albarka ga waɗannan masallatai, shi ba mu ikon riƙon su bisa ga haƙƙin riƙon su, kuma Allah ka karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Bayan wannan kuma ina yin addu'a ga kaina da kuma waɗannan shugabanni namu waɗanda muke fatan Allah ta'ala shi sa mu gama lahiya tare da mu da su baki ɗaya. Musamman yanzu nan da nake da isowata, na ga wani shehun malami dottijo wanda iya tunanina nan jihar Sokoto, malami wanda yake biye da wannan tahiya ta sunna sau da ƙafa, to bani tunanin akwai wani warinsa a cikin wannan gari. Idan na ce abin da nake nuhi da wannan malami kuma dattijo, yana yiwa a samu wani mai shekaru da yawa ana tare da shi cikin wannan tahiya, amma ba malami ba ne. Amma dai malami wanda ake tahiya tare da shi a wannan tahiya, to ina ganin shi wannan malami shi na ɗaya daga ciki. Allah ta'ala muna addu'a ga wannan malami, Allah ya sa shi gama lahiya da shi da sauran shugabanninmu da mu baki ɗaya. An bani maudu'i ko an ce ya kamata in yi magana game da abin da ya shahi tauhidi. To wannan maudu'i wani babban maudu'i ne wanda ban san abin da shugaban malamai ya gani bai ce in yi shi. Wato shi karatun tauhidi karatu na wanda adda matuƙar wahala, kuma yana da ɓangarora da dama. To amma bisa ga hurriya da an ka ban, Aka ambaci tauhidi in yi magana a kansa, to na ɗan yi jotin ɗan wasu ɗansu ‘yan kalmomi waɗanda zan yi amfani da su domin ni ma sai in jaye. Dama abin da mafi yawan mutane suka sani shine wannan addini namu na Musulunci addini ne wanda ya ƙunshi ilmummuka guda uku bisa ga dunkule, ba bisa ga tafsili ba. Waɗannan ilmummuka dunkule guda uku su ne ilimin tauhidi, ilimin ibada, sannan ilimin mu'amala. Duk wani ilimi, duk wani fanni yana ƙarƙashin waɗannan uku, yana ɗaya daga cikin, ko dai a isko shi ɓangaren tauhidi, ko a isko shi ɓangaren ibada, ko a isko shi ɓangaren mu'amala. Saboda haka na ɗauki ko an bani in yi magana game da abin da ya shahi tauhidi. To bisa ga wannan sai ni rubuto waɗansu 'yan kalmomi waɗanda zan yi amfani da su, wanda na yi amfani da waɗansu littattafai guda biyu inda na ciro kalmomin da zan yi amfani da su. Na tsara wannan nasiha tau da muƙaddima wadda na riga na gabatar ta, sannan da ma'anar tauhidi da falalarsa, sannan da sakamakon mutanen tauhidi. To wannan shine zan ɗan ambata mana insha Allahu. Muƙaddima ta gaba shine game da abin da ya shahi bayanin tauhidi. Babu shakka, ya jama'a musulmi, waton babu ko tantama, tauhidi shine mafificin dukkanin ayyuka, kuma shine mafi tsarkakuwarsu, kuma shine mafi ɗaukakarsu, kuma shine mafi girmansu. Abin da ab bayaninsa shine, shi dai tauhidi shine sanin Allah da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, da kuma ayyukan da suke wajabtar da haka ta hanyar imani da kuma ƙudurcewa a zuciya. Haƙiƙa tauhidin Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wato bauta cikakka gaba ɗai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta hanyar tabbatar da wannan kalma wadda an ka sani, wadda ta taho ta tauhidi, wadda ita ce kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya faɗe ta lafzan da kuma ta tabbatarsuwa, tare da kuma sanin ma'anarta, sannan da aiki da abin da ta ƙumsa. Idan ya yi wannan, to ya tsaye da ainihin tauhidinsa. Wannan tauhidi shine wanda wato ainihin rayuwar musulmi gaba ɗai take tsayuwa a gare shi, kama abin da ya shahi sallarsa da ibadarsa ta yanka da sauran wato abin da ya shahi rayuwarsa gaba ɗai, wato ya kasance yana yin tauhidi cikin wannan, da kuma yin tauhidi cikin ibada, da kuma yin tauhidi cikin abin da an shar'anta. Tauhidi wato shine farkon addini, kuma shine ƙarshen addini. Kuma tauhidi shine zahirin addini, kuma shine baɗinin addini, kuma shine zarwatu sanam na addini. Don mi? Saboda shine wanda hujjoji suka kahu a kansa, sannan kuma ayoyi suka taho ƙarara suna yin bayani game da shi, kuma da shi ne hujjoji suka tabbata, kuma daga gare shi ne aka kawo, sabashin shi ne aka kawo alƙibla, kuma da shi ne ake samun kariyar rayuwa. Idan mutum ya riƙe tauhidi, to kamar ya tsare rayuwarsa. Sannan kuma wannan tauhidi shine wanda ya raba duniya gida biyu, da gidan kahirci da gidan musulunci, kamar yadda zai raba mutane kuma gida biyu, wani ya kasance wato ɗan aljanna, wani ya kasance ɗan wuta, wani ya kasance nan duniya shiryayye, kuma wani ya kasance ɓatacce. Allah ya sa mu cikin shiryayyu, shi kare mu daga ɓata. Haƙiƙa Ƙur'ani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar ya zo da kulawa cikakka game da abin da ya shahi tauhidi, kuma cika wato kulawa mai girma. Kuma wannan tauhidi shine babban muhimmin dukkanin manzannin farko har ma da manzannin ƙarshe. Babu wani manzo wanda ya zo da wani addini wanda ya sha bamban da tauhidi. Dukkanin manzanni sun zo da tauhidi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa:
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليهم الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To muhallin shahid a cikin aya shine Allah tabaraka wa ta'ala ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin, haƙiƙa mun aika, haƙiƙa mun tura, wato a cikin kowace al'umma mun aika mata da mi, mun aika mata da wani manzo. Manzon nan idan ya zo ga abin da yake ce musu, ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu daguta, kuma ku nisanci dagut. Sai an yi karatu can ciki za mu cimma menene ma'anar dagut. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa minhum, cikin mutanen da aka aiko ma waɗannan manzanni akwai man hadallah, akwai waɗanda Allah ya shirye da su, suka samu gamon katar na Allah, suka samu shiriya, Allah ya samu cikin su. Wa minhum, Allah ta'ala ce cikin su kuma akwai man haqqat alaihi dalala, akwai wanda bata ta tabbata gare shi. Allah shi kare mu daga bata. Saboda haka dai har zuwa inda wannan aya ta kai ƙarshe, Alƙur'ani dukkaninsa gaba ɗai duk labarin da yake basuwa shina ba da labari ne akan tauhidi, kuma shina bayanin haƙiƙanin kira zuwa ga tauhidi. Kuma labarinsa shi Alƙur'ani wato yana magana ne akan, akwai wani yanki nashi shi Alƙur'ani wanda yake magana akan mutanen addini da darajar tasu da Allah ya yi da sakamakon da Allah zai ba su. Kamar yadda kuma a ɓangare guda kana tarar da Alƙur'ani shina magana akan kishiyar tauhidi. Menene kishiyar tauhidi? Shine shirka da Allah tabaraka wa ta'ala. Meye amfanin Ƙur'ani shi bayanin shirka bayan ya bayanin tauhidi? Saboda ko menene ana sanin sa ta hanyar sanin kishiyarsa. Bayan ka san alkhairi don ka yi aiki da shi, ka yi ƙoƙari ka san sharri, ka karantai domin ka san yadda za ka nisantarsa. Saboda haka Ƙur'ani yana ta bayani game da abin da ya shafi shirki da halayen shirka da mutanen shirka da mummunan makomar da masu shirka suke samun sakamako tun nan duniya, sannan da kuma azaba ta walakanci ranar tashin alƙiyama. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce muna a cikin misalan irin waɗannan ayoyi, wa man yushrik billah, wa man yushrik billah fa ka'annama harra
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
A cikin suratul Hajji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man yushrik billah, duk wanda yayi shirka da Allah, to abinda an misalin sa baka annama harra minas sama'i, ka ce mutum na wanda ya sako ya faɗo ya gangaro daga sama kamin ya kawo ƙasa, fata haɗafa ɗairu, sai aka samu wasu tsuntsaye suka cafke shi suka koma haɗiye shi, auta hawi bihin re, ko kuma wanda iska ya kwashe ya tahe da shi fi makanin sahiq, a cikin wani wuri manisanci mai tsananin zurhi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake cewa innama umirtu an a'budallah wala ushriku bihi.
إنما أمرت أن أعبد الله
Wala ushriku bihi.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة التي حرمها وله كل شيء.
Ita ma wannan aya duka su ne waɗanda suke magana akan tauhidi. Wannan da ni rubuto, Allah ta'ala yana cewa qul innama umirtu, ka faɗa mu al'ummar duniya cewa ni fa an umurce ni an abudallaha, cewa in bauta ma Allah shi kadai, wala ushrika bihi, kada in yi tarayya wani da shi, Ilaihi ad'u, kuma zuwa gare shi nake kiran al'ummar duniya, wa ilaihi ma'ab, kuma zuwa gare shi nake komawa. Wannan aya ta cikin suratul Ra'd kenan. Allah ci gaba da cewa wata aya: ittabi ma yuha ilayka.
اتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Dukka dai waɗannan ayoyi suna magana akan tauhidin Allah. Allah ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ga mutane na cewa Allah na ce ma Annabi: ittabi ma yuha ilayka, kai manzo sallallahu ta'ala alaika wasallam, ka bi abin nan da aka yi wahayinsa zuwa gare ka. Ma yuha ilaika, abin nan da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, min rabbika, daga ubangijinka.
ما أوحي إليك من ربك.
Ma uhiya ilaika, abin da an kai wahayinsa zuwa gare ka, min rabbika, daga ubangijinka. La ilaha illa huwa, to shine a wahayin. Allah ta'ala ce ka bi haka nan. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta, illa huwa, sai shi Allah. Wa a'rid anil mushrikin, Allah ta'ala ce kuma ka bijire, ka kaura kanka, ka jaye daga mushrikai, ma'ana kaka ko zanna tare da su balle ka abin nan. Wannan ta cikin suratul An'am kenan, aya ta 106. Kuma Allah ya ci gaba da cewa wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
رب إنهن
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
To shugaban kira zuwa ga tauhidi shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ce wa idh qala Ibrahim, kai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ambata ma mutanenka, ka karanta musu a lokacin da shi Annabi Ibrahim yake cewa rabbi ja'al hadhal balada, ya Allah ka sanya wannan gari. Wato idan aka ce hadhal balada nan ana nuhin garin Makka. Ka sanya wannan gari. A wata aya sai Allah ta'ala ce haza baladan, ba to ba a zo da ma'arifa ba don a ƙara girmama garin. Nan kuma a cikin suratu Ibrahim Allah ta'ala ce rabbi ij'al hadhal balada aminan, ya Allah ka sanya wannan gari ya kasance amintacce. Wajannubni, kuma ya Allah ka tsare da ni, wa baniya, da ni da ƴaƴana, Allah ka tsare da mu, anna abudal asnama, don kada mu bauta mu gumaka. Wai miye illa bauta mu gumaka? Sai Allah ta'ala ce akan hikayan magana Annabi Ibrahima, ya ce rabbi innahunna, ya Allah haƙiƙa waɗannan gumaka, adalalna kasiran minan nasi, sun ɓatar da mutane masu ɗimbin yawa. Ya Allah muna roƙonka, Allah kada ka ɓatar da mu, Allah ka shiryar da mu. To kaɗan daga cikin bayanin abin da ya shahi muƙaddimar tauhidi kenan, sai ma'anar tauhidi. Tauhidi, ya jama'a musulmi, malamai sun yi ta'arifinsa da dama, amma ma'ana mafi dunkulewa ita ce at-tauhidu huwa ifradullahi tabaraka wa ta'ala. Shi tauhidi shine ɗayanta Allah tabaraka wa ta'ala bima ya tasu bihi, ga duk abin da ya keɓanta da Allah. Akwai abubuwan da hatta da mutum yana yin su, to su waɗannan ba su cikin abin da ake nuhi. A'a, duk abin da ya keɓanta ga Allah to wajibi ne ka ɗayanta Allah game da shi. Wa ma yajibu lahu subhanahu wa ta'ala, kuma ka kaɗaita Allah ga abin da ya wajaba gare shi a kaɗaita shi. Mi an misalin wannan? Malle ce ka an yattaqina al-abdu, kamar mutum ya tabbatar suwa bisa ga yaƙini, annallaha wahdahu la sharika lahu, lalle Allah tabbas shi kaɗai yake bai da abokin tarewa, fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Waɗannan abubuwa guda huɗu Allah bai da tarayya da kowa ciki. Ba da tarayya a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da siffofinsa. Da yawa mutane suna samun rikici akan cewa wai wa ya ce a kasa tauhidi bisa ga waɗanga kaso kaso har kashi uku: tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i was siffa. To bibiyar ayoyin Alqur'ani Da nassosa na hadisi su sun ka tabbatar da wannan. Abinda ake nuhi da rububiyya ta Allah shine irin aikin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi, to ba ka yi mai shirka cikin wannan aiki. Abinda ya shahi halitta, ruwan sama, kashewa, rayawa, gudanar da al'amura, renon abubuwa, ciyarsuwa, to ire-iren waɗannan abubuwa wajibin kowane musulmi na kaɗaita Allah da su. To sai dai hatta da kahirai suna da irin wannan tauhidi, mafi yawan kahirai sun yarda da wannan. Saboda haka shi ɗai irin wannan tauhidi bai tsayar da ɗan adam irin tsira wadda ake so, sai ya gama da mi? Sai ya gama da tauhidin uluhiyya. Menene tauhidin uluhiyya? Shine mutum ya kaɗaita Allah wajen ibada. Ita akwai ibada wadda take ibada ce kalbiya, sannan akwai ibada wadda take badaniya, jismiya. To ibada wadda take kalbiya ta kasu kashi shidda. Ibada kalbiya ita ce tun daga imani da Allah, wannan aiki na zuciya na ita ka wannan aiki. Imani da Allah da manzanni da mala'iku, to wannan imani ibada ce, tauhidi ne wanda ya shahi aikin zuciya. Haka nan mahabba, haka nan ragaba, haka nan raja'i da sauransu, suna nan guda shidda na. Nau'i na biyu na ibada shine nau'in ibada wata ke jisimiya, jiki ka yinta, kamar abin da ya shahi addu'a, sallah da sauran duk abubuwa waɗanda gaban jiki kai ko harshe. To waɗannan su aka ce ma ibada jisimiya ko kuma ibada a ainihin badaniya. To dukkanin waɗannan nau'uka na ibada kashi biyu da kuma nau'i-nau'i ɗinsu, to baya halatta mutum shi haɗa Allah da wani wajen aiwatar da su. To wannan shi ake ce ma tauhidin uluhiyya. To shi na wannan mallan yake nuni da cewa bi an yatayqanal abdu, shine bawa shi sakankance ya tabbatar da annallaha wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake bai da abokin tarayya, fi rububiyyatihi, cikin rububiyarsa. Bari mu ba da misali kaɗan har yau ga rububiyya, ba don mallaman ga namu ba, don sauran jama'a ama. Waton daga cikin rububiyya akwai ciyar da mutane. Yanzu ku duba, in sahiya ta waye, kowa sai ya karya. Wai jama'a, wa ka ba mu abin karin nan? Allah. Allah na ka ba mu shi. Shi yasa cikin wani hadisi Allah ya ce ma kansa, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yadullahi mal'a, hannun Allah cike yake da abubuwa, la yagiduhun nafaqatu, ciyarsuwar da ya kai wa mutane ba ta rage shi. Ba irin kana ba, duk kuɗinka in kana cikowa ka bai, ka ciko ka bai, ka ciko hannun ka bai, sai an waye gari sun ƙare. To amma hannun Allah fa, ya ce yadullahi mal'a, hannun Allah cike yake, la yagiduhun nafaqatu, ciyarsuwa ba ta rage shi. Sakha'ul laili wan nahar, kyautar da Allah ka yi dare da rana tun sadda an ka halicci sammai da ƙasa, ya ce lam yagil, har yanzu abin da aka hannun Allah bai rage ba har yanzu. To wancan hadisi na cikin Arba'una Hadisa ya ƙara tabbatar mana da wannan, saboda Allah Ta'ala da ya zo ba mu misalin kai ne da abin da ya mallaka, sai ce muna don mu gane, sai ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnukum, duk sai dai haɗa waɗanga abubuwa, sai ce kunu ala sa'idin wahidin, duk ku taho ku zanna wuri guda kamar yadda mun ka zanna nan, akwai na Sokoto, akwai na Tureta, akwai na ina, duk ga muna zanne. To amma wannan misali ɗaya na shi Allah yana nuhin duk mutanen duniya, da waɗanda na hurce, da waɗanda an nan yanzu, da waɗanda attahi, duk a taho a yi zanne a taruri guda, kowa ya ce Allah kaza ni ka so. Wani ya kwaso abu mai yawa ya faɗi ya ce Allah kaza ni ka so. Allah ce to sai in ɗauko in bashi duk mutanen ga. Sai Allah ce kun san abin da an ka rage ni da shi? Ya ce to ba a rage Allah da komi ba face kamar ka ɗauko allura sai ka zo ka tsoma ta cikin ruwan teku. Kun ga Allah bai ko ce ƙorama ba, bai ce rijiya ba, bai ce wani gadambo ba, sai ce teku. To in ka ciro abin nan da allura ta rage na ruwan nan, to shi an misalin abin da kun ka rage Allah duk taron ga naku, duk taron ga namu. Jama'a, an rage ma Allah abu kenan? Ba rage ba. To in ka sa allura a je teku, a je rijiya, a je duk sauran abubuwa, ɗauki ruwa ka cika ga kwalba, sai ka tsoma ka ciro. Shin kana kwalba tana ko gane ɗibi ruwan ga? Kai ka ganewa, don in ka ɗebo ka shafa ga hannun kana ganin sanyi, amma wallahi ba ka rage komi ba. To.
To wannan ruwan kwalba na kawwa haka, ina ga na rijiya, ina ga na tafki, ina ga na gulbi, ina ga na teku, tunda shi Allah teku ya ce. Saboda haka babu ba mai iya rage abin da aka hannun Allah. To wannan shine rububiyya ta Allah. To in ka koma ga uluhiyya, ita kuma an riga an yi bayanin ta, shine ɗayan ta Allah wajen duk abin da annabauta. To shi ko tauhidul asma'i was siffa, shi ko sunayen Allah da siffofin Allah. To ko da ka ji wani mutum an ambace su da irin shi, to ba irin na Allah ba ne. Yana yiwa a ce ma kai kana gani, mai gani kake, kuma can an ce ma Allah albasiru, Allah mai gani. To irin ganin ka ba irin ganin Allah na ba, na Allah ba irin naka ba ne. Saboda yanzu idan ka yi zanne nan, yanzu ni na ina baiwa, in ban waiwa ban gani dan agajin ga ba, balle in sa wanda a cikin masallaci, balle in sa wanda a can nesa gidan liman ko abin da ya kama da haka nan. To amma shi Allah abin da ya ce muna cewa yayi la ya khafa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, sai ce huwa samiul alim. To kaga ashe kaga irin ji ne, kaga irin gani ne da irin sani ne, ba irin naka na ba. Saboda haka wannan shi ake ce ma tauhidul asma. Saboda haka ka kadaita Allah da irin sunayensa, sannan da siffofinsa waɗanda ya siffantu da su. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka a taƙaice ya jama'a, wannan shine ake ce ma tauhidi na abin nan na rububiyya da na uluhiyya. To menene fa'idar tauhidi wanda shine za mu rihe da shi? Ya ishe mu mu yi amfani da abin da wato imamu malamin tauhidi a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ambata a cikin littafinsa da ya samu suna Kitabut Tauhidi, inda ya zo bayanin falalar tauhidi da fa'idarsa, yake cewa babu man haƙaƙa tauhida da kalal janna. Ai ya ishe wannan, ya ishe tauhidi ya zama yana da falala, cewa duk wanda ya tabbatar da tauhidi, to babu shakka Allah ya alƙawarin zai shigar da shi aljanna bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. To ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya mu aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Waɗannan kalmomi da ni faɗa, inda ni faɗi bisa ga muwafaƙa, Allah ka ba ni lada faɗi, ka ba mu lada saurare. Inda kuskure shiga, subhanahu wataala ka yahi mana. Allah ka samu mu yi sawaba bisa ga abubuwan da muke ambatowa. Inda mun kai kuskure kuma, Allah ta'ala ka yahi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Dr. Umar Muhammad Darhela kenan muka saurara ga abin da ya gabatar muna a wannan haɗuwa tamu da muke sauraren wa'azi a harabar masallacin Bilal bin Rabah da ke shiyar nan Mabera a birnin Sokoto.